Tijjani Kalarawi ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin za ku ji shugaba Putin ya kafe Rasha tana da damar ta kama masu sukar matakin mamayar da ta yi a Ukraine. Rikici ya barke a sansanin 'yan gudun hijirar Falasɗinu da ke ƙasar Lebanon, inda mutum guda ya mutu. Masana kuwa sun fara tsokaci kan wa'adin kwanaki 15 da ƙungiyar Tarayyar Afirka ta baiwa sojin Jamhuriyar Nijar su mai da mulki hannun farar hula.
Halin da aka kai riga aka shiga yanzu, an riga har ya nisa. In an yi gaba, watakila a ce an ba da wata 2 ko wata 3. Wannan da yake nuna raunin da su ƙungiyoyin suke da, kuma ba su da wani tasiri na da kuma kare ƙasashe da kare hukumomi na demokaradiyya.
Akwai filin mu tattauna na BBC Media Action Nigeria. To, za mu fara da labaran duniya. Shugaba Vladimir Putin ya kafe cewa Rasha tana da damar ta kama masu sukar matakin mamayar da ta yi a Ukraine, inda ya ce dole ne kowa ya bi doka a daidai lokacin da yaƙi ya tsananta tsakaninsu da makwabciyarsu. A taron manema labarai a daren jiya, Mr. Putin ɗin ya yi ikirarin akwai waɗanda suke yi wa ƙasar bita da ƙulli daga cikin gida.
Criticism of Moscow's invasion of Ukraine is outlawed. People arrested recently.
Wakilin BBC ya ce ana cafke duk wanda ya katsa Landan ɗin sukar matakin na Rasha, yayin da ake garkame da 'yan adawa a gidan kaso, wasu kuma sun yi gudun hijira. Mr. Putin dai ya ce bai yi watsi da ra'ayin tattaunawa sulhu kan rikicin ba, to amma kuma a baya Ukraine ɗin da Rasha sun ce ba za su sasanta ba tare da an gindaya wasu sharuɗa ba. Rikici ya barke a sansanin 'yan gudun hijirar Falasɗinu da ke ƙasar Lebanon, inda mutum guda ya mutu tare da jikkatar wasu shida, ciki har da yara ƙanana. Majiyar Falasɗinawa a sansanin Ain El Hawa wanda ke kusa da Sidon ta shaida kamfanin dillancin labaran Faransa cewa mambobin wata ƙungiyar jihadi, wato mamban wani wata ƙungiyar jihadi ne ya rasu, yayin da ɗayan shugaban da ba sa ga maciji da juna kuma ya ji mummunan rauni. Rikicin da ya barke ne tsakanin mambobin ƙungiyar Fatah da kuma mayaƙan jihadi na IS. Sama dai da 'yan gudun hijira 540,000 ne ke fakewa a nan, su ma kuma Falasɗinawa da ke gujewa yaƙin Siriya a nan suke zama. Ƙarƙashin wata yarjejeniya dai, sojin Labanin ba sa shiga sansanin 'yan gudun hijira 12, sannan kuma rashin bin doka da oda ya katutu a cikinsu. Sama da 'yan gudun hijirar Falasɗinu 450,000 Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi wa rajista a Labanin. To, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Dubban masu zanga-zanga sun fito titunan Isra'ila a mako na 13 a jere domin ci gaba da adawa da matakin gwamnati na garan bawul a fannin shari'a. Jagororin zanga-zangar dai sun kira matakin da salon mulkin mulaka'u. Wannan mai zanga-zangar ya zargi gwamnatin Netanyahu da kassara al'ummar Isra'ila.
We all don't see any future if this will keep on going.
Ya ce babu wata alamar makoma mai kyau idan aka ci gaba da tafiya a haka. Kanmu ya rarrabu, idan gwamnati ta kafe to kuwa za ta rasa rabin al'ummar Isra'ila. Sabuwar dokar dai za ta rage wa kotun koli ƙarfi da kuma ƙara gwamnatin Firaminista Netanyahu ƙarfi, musamman ma dai kan ɗaukar wasu matakai. Wata ƙungiyar agaji ta mabiya addinin Kirista ta ce an sace wata malamar jinya ba Amurkiya da ɗanta a ƙasar Haiti. Ƙungiyar ta ce an sace su ne a ranar Alhamis bayan Amurka ta shawarci 'yan ƙasar ta su gaggauta ficewa daga Haiti sakamakon taɓarɓarewar tsaro a ƙasar. Shugaban ƙungiyar Roy Haiti ya ce malamar jinyar matar daraktan su ne wanda ɗan asalin Haiti ne. Ma'aikatar cikin gida a Amurka ta ce ta san halin da ake ciki, za kuma ta yi aiki tare da hukumomin ƙasar domin kuɓutar da matar. Ƙungiyoyin 'yan ta'adda dai suke riƙe da rabin babban birnin ƙasar Port-au-Prince, sannan kuma sace mutane domin neman kuɗin fansa ya zama ruwan dare a ƙasar ta Haiti. Shugabannin ƙasashen yammacin Afirka za su yi wani taro a yau ɗin nan a Abuja, babban birnin Najeriya, domin tattauna kan juyin mulkin soji a Jamhuriyar Nijar. Za dai a yi taron ne alhalin sojojin da suka yi juyin mulkin na ci gaba da tsare shugaba Muhammad Bazoum.
The summit could determine how the world will respond to the coup leaders in Niamey.
Wakilin BBC ya ce taron zai haska yadda duniya za ta mai da martani ga jagororin juyin mulkin a Nijar. ECOWAS kuma na tsaka mai wuya Akan ko dai ta yi kasadar sanya Nijar ɗin takunkumi ko kuma mai da sojoji saniyar ware a yammacin Afirka. Sannan kuma za su duba wace hanya za ta nuna sojoji cewa juyin mulki ba abu ne da za a lamunta ba a Afirka. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Madalla, sai kuma rahotanni kuma. Kamar yadda watakila wasu kwaji a labaran duniya, ana ci gaba da zanga-zanga a faɗin ƙasar Isra'ila domin nuna adawa da shirin gwamnatin ƙasar na yin garan bawul a fannin shari'a a mako na 30 a jere. Wannan dai ita ce ranar Asabar ta farko ta fara zanga-zanga tun bayan da Majalisar Dokokin Isra'ila ta zartar da ƙudurin doka na farko a cikin gyaran fuskar da ake shirin yi a makon nan. Ga rahoton Imam Sale.
Sabuwar dokar dai za ta takaita ikon kotun koli na soke dokar da take ganin bata dace ba. A ranar Juma'a, kafofin watsa labaran Isra'ila sun ba da rahoton cewa jami'an leƙen asirin soja sun gargaɗi Firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu cewa makiya Isra'ila na kallon rikicin da ke faruwa a matsayin wani rauni da ba a taɓa samun irinsa ba a tarihi, wata dama da za su iya amfani da ita. Waɗannan masu zanga-zangar a Tel Aviv sun ce Mr. Netanyahu na kan hanya mai haɗari.
I came today after on
Ya ce, "Na zo ne yau bayan zuwan da na yi ranar Litinin 24 ga watan Yuli. Ya zartar da doka duk da shugaban hafsan soji ya ce tana da haɗari. Shi ma shugaban Mossad ya nuna masa haɗarinta. Baya karɓar shawarar abin da kowane jami'in tsaro zai ce, kuma hakan na da haɗari, yana da haɗari sosai."
And it's dangerous. It's getting really, really dangerous.
We're here to protest against the judicial coup that he's leading. He's using
Mun zo nan ne domin nuna turjiya ga ƙoƙarin yi wa ɓangaren shari'a juyin mulki da yake jagoranta. Yana amfani da ƙarfin ikon gwamnati don jan mu cikin haɗari. Ƙoƙarin shine karɓa iko da ɓangaren shari'a.
Court in Israel to take over the judicial system.
Masu adawa da Firaministan dai na fargabar cewa wannan shine mafari, ma'ana zai sake bijiro da wasu sauye-sauye irin waɗannan. Dubban jami'an tsaro sun lashe takobin ƙin fitowa bakin aiki don nuna adawa da matakan Mr. Netanyahu, wani abu da ake gani a matsayin ƙalubale yayin da adadin masu zanga-zanga ke ci gaba da ƙaruwa.
Rahoton da Imam Saleh ya haɗa mana kenan. To bari mu nufo Afirka, inda ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka ta AU ta buƙaci sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar da su koma barikokinsu tare da mayar da mulkin farar hula a ƙasar cikin kwanaki 15. To kan wannan matakin ne ƙungiyar ta ina wato ƙungiyar kan wannan mataki na ƙungiyar ta AU, Muhammad Annur Muhammad ya tambayi Alkasim Abdulrahman, mai sharhi kan harkokin siyasa da tsaro a yankin Sahel daga Jamhuriyar Nijar, kan yadda ke kallon wannan kira na ƙungiyar.
To gaskiya ni ban san ba su kwanan 15 kin na mine ne. Saboda halin da aka kai riga aka shiga yanzu an riga har ya nisa. Daga sanarwoyi na jan kunne, daga cewa ba ya raba da abubuwan da ke faruwa, har an kai inda sabon shugaban ƙasa ya yi shelar ɗaukar ƙasa. Kuma har yanzu ana ba da wasu kwanuka kamar irin haka 15, in an yi gaba watakila a ce an ba da wata 2 ko wata 3. Wannan da yake nuna raunin da su ƙungiyoyin suke da, kuma ba su da wani tasiri na tahiyar ƙasashe da kuma kare ƙasashe da kare hukumomi na demokaradiyya. Kuma abun asha ne abubuwan da suke faruwa ga ƙungiyoyi su na Afirka, kuma raunin da suke ƙara nuna a kowace sahiya.
To a ganin ka, me ya kamata a ce kenan sun yi tun da farko kafin wannan sanarwa ko kuma da wannan wa'adi?
Ai babu abin da ya kamata a yi kamar hana abu kuwa abun, tunda an ga duk inda ya abu ko annan sanarwoyi nasu da mumuwa da suka yi bai sa aka dawo baya ba, ko a Mali ko a Burkina Faso ko a Gini. Ba abin da ya kamata yi a kama gwamnatoci na demokaradiyya cikakken goyon bayan da ya kamata saboda a hana abu irin haka, saboda in ta abukun a wuya a dawo baya.
Kana cewa a kawo wa gwamnatocin dimokuraɗiyya ɗauki, kamar me ya kamata a ce ita ƙungiyar tarayyar Afirka ta yi kenan kafin a zo wannan gabar?
Duka sojojin nan da ke ɗaukar mulki a ƙasashen Afirka ta Yamma ko yankin Sahel, maganar tsaro suke gittawa da wasu maganganu wanda suka shafi tattalin arziki da kuma cikakken jagoranci ko jagoranci na gari. Idan da ƙasashen ko sun samu goyon baya wanda ya kamata bisa abin da ya shahi na tsaron, African Union ta ɗauki matsala ce ita ma tata. Idan da an kawo ma ƙasashen ko ita Nijar gudunmuwa wadda ya kamata daga African Union, gida ba a faɗa ba irin wannan abun wanda aka faɗa. Kuma tunda ya kasance ita magana ta African Union Babu wani magana da cikawa da ta yi can baya, to bayan da za a yi ta yi wata magana wadda za ta zama barazana, tunda ita ba ta iya kulle wani abu na magana tattalin arziki, ba wani abin da take iya kullewa. Ƙasa guda ta Tarayyar Turai ko ta ƙasashen yamma in ta yi magana ta yi tasiri da African Union, saboda African Union babu wani gudunmuwar da take ba da cikin ƙasashen nan.
Wannan umarni da ta bayar kenan ba shi da wani tasiri kenan, ba zai wani amfani ba?
Ba zai wani wani ba, ba zai wani tasiri ba, saboda babu wani wata hanya ko wata makaranta ko wata asibiti da za a fasa ginawa saboda gudunmuwar African Union za ta tsayawa. Babu. Kuma babu wata barazana da take iya yi bisa maganar tsaro ko a sojance ko bisa maganar tattalin arzikin ƙasa, babu wata barazana wadda take iya yi.
Ba ka gani kamar za ta iya koma ta wani ɓangare ta ɗauki mataki kamar na takunkumi na tattalin arziki a kan su sojojin haka?
To da aka ɗauki irin shi a Mali wani tasiri ya yi, ko da aka ɗauki irin shi a Burkina Faso wani tasiri ya yi? ECOWAS tana da hurumi, tana da ƙarfin barazana. Tarayyar Turai haka, Majalisar Ɗinkin Duniya, amma ita dai African Union ba ta da wani ƙarfin barazana.
Alkasim Abdulrahman kenan, mai sharhi kan harkokin siyasa da tsaro a yankin Sahel daga Jamhuriyar Nijar. To bari mu zo Najeriya, inda 'yan ƙasar ke ci gaba da cece kuce kan bayyana sunayen tsaffin gwamnonin jihohin Kaduna da Rivers, wato Mallam Nasiru El Rufa'i da Barista Nyesom Wike, a jerin sunayen ministocin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aikewa majalisar ƙasar domin tantancewa. Tsaffin gwamnonin dai sun sha faɗin cewa sun fi ƙarfin kujerar minista kasancewar sun yi a baya. Ga rahoton da Usman Minjibir ya haɗa mana.
Masu magana dai kan ce wai maganar zarar bunu ce, kuma wannan azancin maganar ya dace da waɗansu bidiyo guda biyu da ke kara kaina a shafukan sada zumunta da ke nuna tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i da tsohon gwamnan jihar Rivers Barista Nyesom Wike suna cewa a kai mukamin minista kasuwa domin su sun fi ƙarfin kujerar. Malam Nasiru El Rufa'i ya ce ba zai koma kujerar da ya barta shekaru 20 da suka wuce ba.
Domin ni alhamdulillah na yi sa'a, ina shekara 43 na ministan Abuja. Ka gani? To yanzu baɗi shekara na 63. Sai kuma in koma ƙarni na ba wanda ya iya, ‘'ya'yana ba wanda ya iya, ba wanda ya taso ya aikin nan. Haba. Ai duk abin da ka yi ba kai training wanda za su gaje ka ba, kai ne ke failing.
Shi ma tsohon gwamnan jihar Rivers ɗin Nyesom Wike ya ce shi kan mukamin minista sai dai wani ba shi ba, domin shi ba kaska ba ne.
Come home and campaign.
Ya ce a dawo gida a yi yaƙin neman zaɓe domin jam'iyya.
Stop this Abuja
A daina irin wannan siyasar ta 'yan Abuja ta yaɗa jita-jita.
Of carrying rumors.
Mutum ɗaya ne zai zama minista daga kowace jiha.
Only one person can
Ni kuma ba zan yi minista ba domin ni ba kaska ba ne.
I will not be a minister. I will not. I will not. I'm not a liability.
To sai a ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne dai shugaba Bola Ahmed Tinubu ya mika sunan tsaffin gwamnonin biyu a jerin sunayen mutanen da yake son naɗawa ministoci. Kuma har kawo yanzu dai mutanen biyu ba su ce uffan ba. Sai dai masana kimiyyar siyasa sun ce hakan ba wani abu ba ne na daban. Dr. Abubakar Kari masanin kimiyyar siyasa a Najeriya ne kuma malami a Jami'ar Abuja.
Akwai misalai daban-daban a siyasar Najeriya inda 'yan siyasa suka bugi ƙirji suka ce zan yi kaza su ƙi, ko kuma ba zan yi kaza ba su ƙi. Hatta mutumin da ake masa kirari da cewa shi mai gaskiya ne, Muhammadu Buhari, a 2011 ai ya ɗau alwashin cewa ba zai sake takara ba. To amma kuma daga baya ya takara har ma ya zo ya zama shugaban ƙasa. Kafin sa Obasanjo ya yi, har ma fushi da aka tambaye shi akan cewa kamar yana da sha'awar yin takarar shugaban ƙasa, ya ce a'a. Kuma su waɗannan mutane biyu za su ma iya ba da uzuri. El Rufa'i dai, wato Tinubu da mukarrabansa sun masa matsi ƙwarai da gaske akan cewa dole sai janye waccar magana. Shi kuma Wike za a iya cewa daman mutum ne wanda kusan halinsa ne faɗa ba cikawa ba. To amma kuma wannan ba ya magana Wike ba ne, kamar yadda na faɗa baya, hali ne na 'yan siyasa.
Shi dai Malam Nasiru El Rufa'i ya yi ministan babban birnin tarayya Abuja daga shekara 2003 zuwa 2007, inda shi kuma tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya yi ƙaramin ministan ilimi daga 2011 zuwa 2014. Usman Minjibir, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 8 ne saura kwata a Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To a farkon shirin da ya kun ji cewa rikici ya barke a sansanin 'yan gudun hijiran Falasɗinu da ke ƙasar Lebanon. To madalla, yanzu kuma sai filin mu tattauna wanda BBC Media Action Nigeria ke shiryawa.
Shirin Mu Tattauna.
Ku zo mu tattauna.
Lokaci yayi da za mu tattauna.
Kiji tun da na ganki na boda, yarinya ake bota, kina da kyau kuma boda, tun da na ganki na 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 boda.
Tun da na ganki na fola, mai sauraro, ka taɓa gamuwa da mutum haɗuwar farko, ganin farko, nan take ka ji ka fola? Wato abin nan da Bature ke cewa love at first sight. Za mu so ku ba mu labari ta lambar mu 08121228228. Amma kafin ku turo da naku labarin, bar mu bi wata matashiyar budurwa wacce cikin rubutun zube ta ba mu labarin yadda ta yi gamdakatar a soyayya daga haɗuwar farko. Ta ba mu labarin ne a wajen wani taron matasa da ya gudana a jihar Katsina a kwanakin baya. Bar mu ji.
Sunana Bilkis Muhammad na Ta'ala from Department of Law, Umaru Musa Yar'adua University. Rubutun zube ne zan kira shi ko labari?
Duk dai wanda
Gashi nan dai. A babban birnin tarayyar Najeriya muka haɗu da shi. Na je induction and oath taking ceremony na sistata. Coincidentally, shi ma ya je ne for his two sisters and a younger brother. He was sitting directly opposite to me with purple shadda. The both of us were staring at each other. I want to talk to him amma tsoro na kar ya ce man I'm boring. There was an empty seat very next to me. Sai dai kawai na ji wani ƙanshi mai kwantar da hankalin mai jinsa. Wayyo Allah. I couldn't hold myself sai da na juya in ga wane ne ke wannan ƙanshin. Ko da na ɗaga sai na gan shi. Very cool, tall and dark. Ga ado wane ɗawisu, ƙanshi wane la almiski. We had so much discussion kamar mun daɗe tare. At last dai muka yi exchanging number. Ba ya zo gida wurina, gidan anti na dama can na je. Can na sauka.
Yawwa.
And mun shaƙu da juna har ji nake kamar na ba da kaina idan aka kira ni masoyiyar shi. Ƙarshen labarin kenan.
Sunana Minal Ahmad, jaruma a masana'antar Kannywood. Ina sauraron shirin Mu Tattauna.
To, masu iya magana dai kan ce wai soyayya gaman jini. Bayan mun ji labarin Bilkisu, shi ma Malam Aminu ya ba mu labarin halin da ya tsinci kansa a ciki lokacin da ya kamu da COVID-19.
Da farko dai sunana Aminu Hassan, kuma ina aiki a ma'aikatar kula da lafiya matakin farko. Da akwai lokacin da Allah ya jarabci duniya da wannan COVID-19 ɗin, ni shaida ne saboda an gwada ni an tabbatar da na kamu da COVID-19. Lokacin gaskiya na ji ban ji daɗi ba, saboda abin da ya fi ɗaga min hankali a duniya shine na ga yadda mutane ke mutuwa. Kawai lokacin da aka auna na aka ce ina da ita, to gaskiya abin da na ba kaina shine ata ta watakila ba zan kai jibi ba. To abin da ya ɗaga man kai a lokacin gaskiya shine da aka ce in zo in tafi isolating center za a killace ni. Ni da na sani ban taɓa kwana 2 a wani wuri ba Irin ban hito cikin jama'a ba saboda kullum yana zuwa wurin aiki, aka ce sai na samu sati 2 ɗin nan a keɓe. Don tunanin da na fi yi ma shine a'a, ai na yi mu'amala da mutane da yawa, to su ma duk sun zo ma a cikin raina kan cewa su ma waɗannan kwanan su ya kusan karewa. Bayan zama na isolating center an ba da magunguna ki wanda zai dan baka dan kariya, saboda Allah ya taimake mu, mu daga ciki duka daga ciki wanda aka auna dan aka isolating center babu wanda ya rasu gaskiya.
To kasancewar yanzu an samu rigakafin, wani irin kira za ka yi ga al'umma baki ɗaya musamman domin ƙarfafa gwiwa wajen karɓar rigakafin?
To kiran da zan yi shine ya kamata duk wanda bai ansa ba rigakafin wannan COVID-19 din, gaskiya ya je a yi mashi. Ni ma Allah ya taimake ni tun daga wannan lokacin amman vaccine na farko, amman na biyu, amman na uku, kuma ina da katin haka, ina da shaida na an yi man shi din. Inda a ce yanzu ma baya ga wacce na sa ce ana ƙarawa, to zan je a ƙara yi man gaskiya.
To mun gode ƙwarai da gaske, sai mu ce Allah ya ci gaba da karewa baki ɗaya.
Ina sauraron shirin Mu Tattauna.
Abin sauraro na. Kai Jamilu, gaskiya ka haɗu mutum na. Kai ba ga yadda 'yan mata da samari kowa ke son mu'amala da kai ba ne?
Ai daga yadda kake ɗaukar wankanka da kuma irin fasalin jikinka, komai tsaf tsaf 100%. Abin da idanunku suka nuna muku kenan, waɗanda kuma ba ku gani ba fa.
Kamar me da me kenan?
Kamar shan magani kowace rana har ƙarshen rayuwarka, babu tsallake rana ko guda ɗaya kuma. Sannan kuma ka riƙa gwada garkuwar jikinka duk bayan wata 4, saboda idan ƙarfin garkuwan ya ragu ya kai wani mataki za a iya samun matsala. Sannan kuma da wuya ka samu tsayayyar budurwa saboda za ka sanar da ita halin da kake ciki. Da zan iya mai da hannun agogo baya zuwa shekara 10 da suka gabata, cikin wancan banɗakin na gidan club.
Kwaroron roba kuma? Share kawai.
Da kuwa na yi amfani da kororon roba duk da irin zakuwar da yarinyar can ta yi, da yanzu ban kamu da cutar HIV ba. Amma wannan ƙwayar HIV tana dakushe rayuwarka. Kar ku zama daƙiƙai kamar yadda nake a baya. A koda yaushe ku yi amfani da kororon roba, yana ba da ma'ana sosai.
To me zai hana mu yi abin da ya dace ko don kare kanmu da makusantanmu? A yanzu bari mu leƙa shafinmu na Facebook inda muka ce wa masu bibiyar mu su kawo wasu hashtag na hikima da basira da za su iya ba da ƙarfin gwiwa ga matasan unguwarsu su je su yi rigakafin COVID-19. Bari mu ɗauki kaɗan daga cikin abubuwan da suka turo. To bari mu fara da Ali El Adi inda ya ce #MaiWayoShiYakeRigakafiWaCuta. Sai kuma Amina Abdullahi Lawal inda ta ce #KowaLafiyaTaYiWaDaɗiBaKamarMaiItaBa. Shi kuwa Sadiq Lamin Hassan cewa ya yi #BaWaKankaKariyaDagaCutarMashaƙo. Muhammad Yusuf Faira cewa ya yi #TayaAllahKiwo. To bari mu karkare da Mariya M. Aliyu inda ta ce #LafiyaUwarJiki. Mai sauraro, kada ka manta kai ma za ka iya ziyartar shafin namu mai suna BBC Media Action Arewa domin rubuta naka.
Jaruma a masana'antar Kannywood. Ina sauraron shirin Mu Tattauna.
Har ila yau a wajen taron ƙwararriya ta ba wa matasan shawara kamar haka.
Gaskiya matasa su ne iyayenmu a gobe, kuma su ne ke tasowa su zo su zama shugabanni a nan gaba. Duk abin da ya taɓa matasa to abu ne wanda ya taɓa al'umma. Saboda haka muna kira ga matasanmu su san amfanin lafiyansu. Lafiya aka ce uwar jiki. Idan mutum ya da lafiya ya gode ma Allah. In ba lafiya ba ma yanda za ka yi ka je ka nemo kuɗin. Saboda haka ya kamata matasa su yi ma kansu ƙiyamun laili. Idan suka ba ma sai za ka yi aure ba, kai matashi ne yau kana karatu, ka san ciwon kanka, to ka je asibiti ka san matsayinka duk wani cuta da ya shafi jini wanda za ka iya sama wani wanda zai iya cutar da kai. Shi HIV wani abu ne wanda za ka ga idan mutum ya san yana da shi ya fi komai daɗin mu'amala, ya fi cutan kansa daɗin mu'amala, ya fi diabetes daɗin mu'amala, ya fi duk cututtukan nan da ake tunani daɗin mu'amala. Abin da yasa na ce maka haka, in ka san kana da shi to za ka bi ƙa'idojin shi, za ka sha magani, za ka kula da kanka, ba wanda zai san ma kana da shi. Amma idan baka san kana da shi ba, na farko za ka wahala, sannan za ka cutar da wasu. Cutar da wasu, ka ga shi HIV wani abu ne wanda za ka ga it's not written on a face.
A ce wane yana ba a ganewa a fuska.
Ba a ganewa a fuska.
Amma idan ka san kana da shi, to za a koya maka yadda za ka kare kanka. Kai kanka duniya ba ta san kana da shi ba. Za ka yi mu'amalanka da kowa yadda kake so, kuma za a koya maka yadda ba za ka cutar da wani ba. Kuma za a baka magani za ka sha, Allah zai kawo maka sauƙin al'amura.
To Hajiya, kin yi magana kan cewa ya kamata akai akai ake zuwa ana gwaji. To za mu so mu ji, shin akwai adadin lokaci ne da ya kamata ake zuwa ana yin gwaji ɗin?
Ito, so idan ka zo ka yi awo na farko aka ce maka bai da shi, baka da shi, to akwai yiwuwan ka dawo wata 6 a ƙara maka. In aka ce baka da shi, ka dawo bayan shekara a ƙara maka. To in dai har baka shiga hanyoyin da aka ce maka yana kamuwa ba, to ban tunanin za ka ƙara samun wannan al'amari.
A ƙarshe mun tambayi matasan ko me za su iya cewa game da taron da ya gudana, ga kaɗan daga cikin ra'ayoyin nasu.
Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Kabir Jani daga Department ɗin Pure and Industrial Chemistry, Jami'a Umaru Musa. Magana ta gaskiya, wannan taro da aka yi na ji daɗin shi matuƙa saboda na ƙaru da ilimi da yawa da yawa. Don a lokacin da na fara samun labarin taron ma ban yi tunanin haka yake ba. So amma daga bisani da aka yi amfani da ƙwarewa da fasaha irin ta 'yan jarida, sun kawo mu wajen, sun kuma ilimantar da mu ba tare da cewa sun sanar da mu ga inda abin ya dusa ba. Gashi yanzu mun ɗauka, kuma insha Allah za mu yi amfani da hakan, kuma za mu shiga cikin jami'a da sauran mutanen da muke mu'amala da su, mu ƙara faɗakar da su da cewa abin yana da matuƙar muhimmanci.
Assalamu alaikum. Sunana Khadija Kabir Muhammad daga Department in Education Biology, Umaru Musa Yar'adua University. To a gaskiya taron nan ya ƙayatar kuma mun faɗakantu, mun nishaɗantu, mun ji daɗi sosai. Mun ilimantu kamar ta fannin lafiya saboda akwai abubuwan da da yawan mu bamu sani ba, amma sakamakon wannan taro da aka yi mun ilimantu sosai kuma mun ji daɗi. Muna godiya ga BBC Media. Allah ya ƙara fasaha.
Assalamu alaikum, sunana Nuruddin Umar Danja. A wannan taro mun ji daɗin shi don ya ƙayatar da mu, ya ilimantar da mu, sannan kuma ya nishaɗantar da mu. A wannan taro an nuna mana mahimmancin abu guda biyu, shine COVID-19 da kuma HIV. So ina roƙon 'yan uwana ɗalibai da sauran masu ji masu kallo da su ɗauki abubuwan da aka faɗakar da mu a kai, sannan kuma su yi aiki da shi.
Mu tattauna.
Sabon salo.
Mai sauraro, kai ma za mu so ka ba mu ra'ayinka game da shirin da ka saurara ta lambar mu 08121228228. Da haka, Sumayya Ibrahim Yusuf ke fatan kasancewa da ku mako mai zuwa.
Mu Tattauna shiri ne na BBC Media Action Nigeria.
To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Shin kin aika labarinki domin a fafata da ke a gasar Hikayata ta shekarar 2023? Wa'adin shiga gasar na bana ya kawo jiki. Hanzarta ki ziyarci shafinmu na intanet bbchausa.com domin shigar da naki labarin a gasar Hikayata ta bana. Za a rufe karɓar labarin shiga gasar ta wannan shekarar a ranar 20 ga watan Agusta da ƙarfe 11:59 na dare. Kar ki tsaya sanyin jiki, ai babu ke.
To iya abin da ya sawaka kenan a cikin shirin wanda Imam Saleh ya haɗa shi, Daniel Ocha ya sada ni da ku. Badriya Tijjani Kalarawi ke muku fatan alkhairi daga nan sashen Hausa na BBC, mu wani lafiya.